Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya bayyana cewa da yiwuwar ya tattara kayansa ya bar jam'iyyar PDP kafin zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Babban jam'iyyar adawa ta kasa wato PDP na iya rasa ɗaya daga cikin manyan jigajiginta wadda da shi aka kafa ta a shekarar 1998, Sule Lamido. Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, ya ce da yiwuwar ya bar jam'iyyar PDP idan ba a samu mafita ga rikicin cikin gida da ke addabar jam'iyyar ba. Rahoton Vanguard ya nuna cewa Sule Lamido, wadda yana ɗaya daga cikin manyan jigajigen adawa a Najeriya, ya ce halin da ake ciki a yanzu yana da matuƙar tayar da hankali. Tsohon gwamnan ya yi gargaɗin cewa idan ba a ɗauki matakin gaggawa na shawo kan rikicin PDP ba, hakan zai iya tallasa masa yin wani sabon zaɓi na siyasa. Sule Lamido ya bayyana hakan ne yayin wata hira da sashen Hausa na BBC a ranar 23 ga watan Disamban 2025. Ya nuna takaicinsa matuƙa kan abin da ya kira ƙoƙari da ganga da wasu mutane ke yi domin lalata PDP. A cewarsa, wasu baragurbin 'yan siyasa sun ƙudiri aniyar yin aiki ba don komai ba sai domin raunana jam'iyyar har ta kai ga rugujewa baki ɗaya. Tsohon gwamnan ya ce rashin iya shawo kan rikici da ke tsakanin shugabannin jam'iyyar da ɓangarori daban-daban na PDP na iya sa shi sake duba makomarsa ta siyasa. Ya jaddada cewa idan har abubuwa sun ci gaba da tafiya ba bisa ka'ida ba, bai da wata mafita face nemo wata hanya daban da za ta dace da ra'ayinsa da manufofinsa. "Zan fara kallon Najeriya, sannan zan duba jiha ta Jigawa, sannan na tantance abin da nake gani ya fi dacewa. Amma kawance kurum zan kula da duk jam'iyya da na zaɓa. A yanzu ba zan ce ga jam'iyyar da zan koma ba domin muna da jam'iyyu daban-daban a Najeriya. Zan tantance wacce da ta ce da ni mu kulla kawance," in ji Sule Lamido. Ya tuna cewa PDP a da jam'iyya ce da ta haɗa kan 'yan Najeriya daga kowace yanki da addini. Ta faɗa cikin rikice-rikicen cikin gida, rarrabuwar kai da rashin tasiri. Maganganun Sule Lamido sun kara tayar da kura game da makomar PDP, musamman ganin cewa yana daga cikin tsoffin jigajigan da suka taka rawa sosai wajen kafa ta da gina jam'iyyar tun daga farko. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.